Billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khairi anbiya'illah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma dai kamar kullum mun yi muku tsaraba da wata ɗabi'a, wata halayya ta musulunci wadda muke kawo muku a wannan shirin mai tarin albarka na Daga Magabata, inda za mu kawo muku wannan kissa da mahimmancinta da kuma wani daga cikin sahabbai wanda ya yi fice a wannan siffa. Yau ma kamar kullum mun zo muku da wata siffa ko halayya wadda babba babba ce, wadda dalili ce ma ta shiga aljanna. Za mu gani insha Allahu a in shirinmu ya ci gaba. Wannan siffa kuma ita ce abin da ake ce da larabci salamatul sadr, waton wanke zuciya a taƙaice. Me ake nufi da wanke zuciya? Zuciyarka ta zama wankakka, baka da ƙiyayya, baka da hasada, baka da gilli, baka da jin haushi, baka da ƙyacewa a cikin zuciyarka ta wani ɗan uwanka musulmi. Ko da ya maka abu ba za ka kwana da shi ba, za ka ji haushi kan, amma za ka fitar da shi a cikin zuciyarka, ba za ka kwana da baƙin cikin shi ba. Allah ya wa ɗan uwanka ni'ima, ba za ka yi hasada a cikin zuciyarka ba. Kun yi jayayya da mutum ko ka sayya da mutum wajen aure ne ko wajen samun wani abu ne na duniya, ya rinjaye ka, ya samu nasara, ka je ka yi mashi murna, kada ka yi mashi ƙiyayya. Wannan shi ake ce ma salamatu sadar ko salamatul qalb, shine waton kyakkyawar zuciya. Mutum ya zama zuciyar shi fari take fat, ba komai a cikinta na ƙiyayya. Mun ga a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa mana cewa ɗabi'a da siffa ta 'yan aljanna, wani za'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan. Allah ya ce ala sururin mutaqabilin. Wai wa'annan ɗabi'a 'yan aljanna shine Allah ya cire wani duk gilli, wani ƙiyayya, wani hasada da jin haushi na wani a cikin zuciyarsu. Suna ikhwanan, 'yan uwan juna, suna jin daɗi, suna huskanta 'yan uwa cikin annashawa. Wannan sai nuna mana cewa cikin dalilin da Allah ya sa aljanna a ji daɗin zamanta shine babu ƙiyayya, shine mutum bai sa gillin wani a cikin zuciyar shi ba. Duk ni'imar da kake cikinta, duk kuɗin da kake da shi, duk muƙamin da kake a sama, duk abin da kake ji, in ya zama akwai ƙiyayya, akwai gilli, akwai hasada ta wani, wannan ba za ka ji daɗin shi ba. Don haka cikin hikimar Allah sai Allah ya cire, ce wana za'ana ma fi sudurihim min gillin. Muka cire gilli, ƙiyayya da jin haushi na 'yan uwa. Don haka a aljanna babu gilli, babu hasada. Cikin hikima ta aljanna, wanda ya shiga aljanna gani yake yafi kowa ni'ima. Don haka baka ganin wani yafi ka, shine cikin ni'ima aljanna. To haka ake son mutum ya kasance, ya zama yana a duniya amma ba wanda ya dame shi. Sai ga mutum bai da ko sisi, amma ni'imar da yake a ciki saboda yana da salamatu sadar tafi wanda ya zama multibillionaire, wanda akwai ƙiyayya ta hasada. Wannan ɗan uwan shi da ɗan siyasa yana jin haushin shi, yana ma son ya mutu. Wannan abokin kasuwancin shi ya fi shi kuɗi, yana son ya samu hasara domin shi ya wuce shi. Wal iyazu billah, ba sifa ce ta ahlul islami ba. Don haka wannan siffa ta salamatu sadr har wayo a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya ce qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tukhfuhu ya'lamhu Allah. Ka ce musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in kun ɓoye, in kun bayyana abin da yake cikin zukatanku, to wallahi Allah ya sani. Don haka ƙwammama ka cire, don Allah kada ya tsinkaye a cikin zuciyarka ya samu mugun hali, ya samu ƙiyayya, ya samu hasada, ya samu gilli ta ɗan uwanka. Ka cire hasada.
Idan kai wannan sai Allah ya so ka. Haka Allah maɗaukakin sarki yake so. Don haka dama ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. In baka ganin shi to ka sani abin da yake cikin zuciyarka Allah ya sani. Don haka ka cire ƙiyayya, ka cire hasada, ka cire gilli a cikin zuciyarka na 'yan uwanka musulmi. A nan zan kawo mana wata ƙissa ta wani sahabi. Aka ce wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabban shi, suna zaune ana tattaunawa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu za ku ga wani mutum daga cikin mutanen aljanna. Kowa yana dubawa ta ina wannan mutumin zai fito, dama da hagu ana dubawa ina wannan mutum zai fito. Sai can ga wani bawan Allah ya zo, gemun shi ma aka ce yana ɗiɗɗiga da ruwa na yayi aralla zai je yayi sallah. Ya shige ya je yayi sallah. Gobe ma irin haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku ga wani mutum daga cikin mutanen aljanna. Ana jira, ana jira, mutumin nan naje da shi ne ya zo. Allahu akbar. Rana ma ta uku abin da ya faru kenan. Rana uku annabi na yi mashi shaida kuma shi ne ke zuwa din. Kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba sai abin da Allah ya gaya mashi. Don haka Allah ya gaya mashi mutum ne daga ahlul janna. Annabi bai san zai zo ba, Allah ya gaya mashi. Allahu akbar. Sai akwai wani sahabi cikin matasan sahabbai, cikin malaman sahabbai masu tsananin kwaɗayi da ilimi, wanda yana cikin wanda ake ce ma al'abadila, shine Abdullahi ibn Amr al-As. Allahu akbar. Yana ganin haka rana ta uku sai ya zare jikin shi ya bi wannan bawan Allah har gidan shi. Da dare ya ce mashi, wani na ɗan samu a ɗan saɓani da iyayena, ina son da Allah in kwana a wajenka. Ya ce ba komai. Ma'ana tunda dare ya yi zai ba shi makwanci, gobe kila kuma ya je ba iyayen haƙuri. Ya ce zo abin nan. Ya je, Abdullahi ne Amr al-As bai bacci cikin dare, yana son ya gano shin wai meye wannan mutumin ke yi har ya zamo cikin ahalul jannati wanda aka wa bushara tun a nan aljanna, a nan duniya, domin shi ma ya kwaikwaya. Kun ga abin da ake so, ba ka yi hasada mutum ba, ka yi kishin me mutum ke yi, kai ma ka yi koyi da shi. Yau Abdullahi ne Amr al-As yake gani wannan mutumin ya tashi, gobe ke gani ya tashi cikin dare, sai da asuba ta yi. Tun lokacin da mutumin nan da dare ya tashi ya yi nafila, ya shafa'i da wutiri, bai ga ya tashi ba ko juya ba, sai da asuba aka yi kiran asuba sannan ya tashi ya yi aralla ya zo masallaci. Rana ta ɗaya, rana ta biyu, rana ta uku, sai Abdullahi ke ce ma wannan mutumin cewa wani, hakikanin gaskiya ni ban faɗa da iyayena ba, amma na je sau uku a rana uku ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ba da shaida a kanka. Don Allah ina son ka gaya min in akwai wani aiki da kake yi haka samu wannan shaida. Dan ni dai na ga a cikin dare ban ga wani aiki da wanda ya kai kawo wanda za a ce kake yi ba. Ya ce to gaskiya ni dai ban san wani aiki ba, in ma har akwai wannan aiki shine duk abin da ya faru a yini ɗin nan idan na zo kwanciya ba ni kwanta da kowa a cikin rayuwata. Wanda ya zage ni, wanda ya gulmata, wanda ya yi hasada ta, wanda ya cutatar da ni, duka zan yafe mashi, ba zan kwanta da kowa ba a cikin rayuwata. Allahu akbar. Ya ce haka ne? Ya ce eh, wannan shine kawai nisan aikin da nake. Ya ce to da wannan aikin ne ka wuce mu, da wannan aiki ne ka samu wannan martaba da wannan daraja ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maka shaida da cewa kai ɗan aljanna ne. To kaga Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ɗauka darasi. Kana ganin zai yi wasa? Kana ganin wanda yake da irin wannan kwaɗayi zai yi wasa? Ba zai yi wasa ba ko kaɗan. To don haka wannan siffa ta salamatu sadar ita ce siffa babba babba wadda siffa ce ta 'yan aljanna.
Waɗanda idan mutum yana da wannan siffa ana tsammanin ya kasance min ahalil jannati, saboda ga wannan bawan Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mashi shaida daga cewa shi waton cikin mutanen aljanna ne. A haka jama'a, kada mu yi hasada ga 'yan uwanmu. Idan wani abu ya samu ɗan uwanka da baka da shi, roƙi Allah ya baka irin shi ko abin da ya fi shi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan bai da waya wajen Allah madaukakin sarki. Allah ne ya bashi, shi zai baka. In mulki ne kake so, Allah qul illahumma malikul mulki, ka tambayi, ka roƙi malikul mulki ya baka. In ilimi ne, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, ka roƙi Allah ma'abuci ilimi, allamul ghuyubi, ya baka ilimi. In arziki ne, ka tambayi ar-razzaqu dhul quwwatil matin ya baka. Kada ka wa ɗan uwanka hasada, kada ka yi ƙiyayya da ɗan uwanka. Wanda ya cutatar da kai, ka yafe mashi. Allah maɗaukakin sarki yana son mai yafiya. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mai yafiya ne. Kada ka kwanta a cikin dare a zuciyarka akwai ƙiyayya da jin haushin wani ɗan uwanka. Idan ka kwanta haka, kai dai ba za ka ji daɗin bacci ba, rayuwa za ta ƙuƙunta gare ka. In ka riƙa mutane suka taru a cikin zuciyarka, ƙiyayya ta yi yawa a cikin zuciyarka, ba za ka ji daɗin rayuwa ba. Don haka jama'a, ta wannan nake kira gare mu, wannan siffa babba babba ta salamatu sadari, tsarkake zuciya, ɗauraye zuciya, wanke zuciya. Mu wanke zuciyarmu da duk wata ƙiyayya, da duk ƙiyayya da hasada a cikin zuciyarmu, sai mu samu babban rabo. Nan za mu dakata, sai mun haɗu a haɗuwa ta gaba tare da wata siffa cikin manya-manyan siffofi na addinin musulunci. Sai ku dakace mu zuwa gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.